Rikici ta kunno kai tsakanin masarautar Kano da gwamnatin jihar Kano, wanda hakan ya janyo aka raba masarautar Kano har gida biyar. A halin yanzu wannan dambarwa tana gaban kotu, yayin da wasu suke kallon wannan lamarin a matsayin siyasa, wasu suke ganin a matsayin ci gaba. Ko menene ra'ayin Kanawa akan wannan batun? Ku biyo ni domin jin tattaunawar mu da al'umma tare da ni Jamila Usman Baba daga Sirrinsu Media TV.
Duniyar fasaha.
Ko menene ra'ayinka akan raba masarautar Kano da aka yi kashi gida biyar?
To gaskiya ra'ayina akan raba masarautu a jihar Kano, bana goyon baya.
Ko menene dalilin ka na rashin goyon?
Dalilin da isa bana goyon baya, saboda na ji babban abin da yake faruwa ma a jihar Kano, gwamnati tana kirarin wai ci gaba ne. Gaskiya raba masarautu a jihar Kano ba ci gaba bane.
To kuma baka ganin haka zai iya taimakawa wasu talakawan da suke can nesa da ƙauyukan, kaga ba su da damar da za su iya shigowa wani zubin?
To ai idan so ake a taimaka wa talakawa, sai dai a raba jihar Kano gida uku. Wannan shine cikakken ci gaba a jihar Kano, a raba jihar Kano. Amma kirkirar masarautu ba ci gaba ne, tunda sarakuna ba su da abin da za su yi wa garuruwan da aka kai su a yanzu.
To in aka raba Kano, kana gani kashi gida uku, ba a kuma ƙara kunna wani rikicin ba?
Ai ba wani rikici. Yanzu idan ke kalli jihohin Bayelsa, local government guda nawa ne a cikinta? Yanzu jihar Kano muna da local government 44 a jihar Kano. Kin ga in dai haka ne, a zo a kasa jihar Kano gida uku, a yi mata local government goma goma a jihar Kano. Wannan shine cikakken ci gaba. Amma kirkirar masarautu a jihar Kano ba ci gaba bane. Gwamnati ta yi amfani da wannan dama ne saboda ta haifar da fitina a jihar Kano. Dan in baka babu dalilin da za a zo a kirkiri masarautu a jihar Kano.
In na fahimci ka kenan, kai dai baka ra'ayin?
Ni ba na ra'ayi a raba masarautu a jihar Kano. Ci gaban jihar Kano da mutuncinta a Najeriya, masarauta guda ɗaya ce. Ita muka taso muka tarar iyaye da kakanni, amma a wannan lokaci mun zo mun tarar da wani abu bako, an zo an kasassala jihar Kano ana kirarin ci gaba. Gaskiyar magana, gwamnati ta waiwaye ta dawo da baya domin ta dawo da tsari kamar yadda ta tarar da shi a baya, don wannan abin a tunaninmu mu zai haifar da fitina a jihar Kano gaskiya.
To wannan dai shi dai wannan raba masarautar Kano, mu dai a matsayinmu na al'ummar jihar Kano, dunkulalliyar al'umma ce guda ɗaya. Sakamakon wannan rabe-raben da aka yi, an rusa kan al'umma ne. Sakamakon sarakunan nan tun zamanin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, akwai Gaya, akwai Ƙaraye, akwai Bici. To sakamakon wata babbar daular masarauta ta Kano guda ɗaya, duk sarakunan a ƙarƙashin masarautar jihar Kano suke. To wannan dalilin gwamnati tana da wata wannan manuba ce an mata wani, tana ganin kamar masarautar Kano ce mata laifi ne, ta fake da haka take ta gallaza wa masarautar Kano. Sakamakon wannan abin ma, kin ga duk ragowar hakiman da aka nannaɗa ake ce musu sarakuna, an bibbiya su albashi, amma wannan masarautar Kano har yanzu 'ya'yanta kuka suke ba a ba su albashi ba. Shi wannan abin da muke so mu faɗa, ba ma goyon baya, wargaza kan al'umma ne. Yanzu wani gwamnan ma in ya zo, kin ga sarakuna duk raina su zai yi, ba su da wani yanci, ba daman ma dai su jawo al'umma a jiki su musu magana da murya ɗaya.
To amma baka ganin haka ya zama kamar ci gaba ne a ita kanta jihar Kano da aka raba masarautar?
Magana ci gaba, sai dai kin ga muna da population da yawa a jihar Kano. To ci a ce sai dai a kawo tsarin da za a raba jihar Kano kamar uku. Kin ga itamin din ko ina a yi musu masarauta, shine nake ganin wannan ci gaba ne. Amma an zo an takura abu a waje ɗaya, kuma an zo an rarraba abubuwa da yawa, shine wannan ba ci gaba bane ba.
Eh, na ji daɗin mun raba ta, amma kuma akwai wani abu daga ƙasa.
To menene wannan abun, baba?
Yawa wanda yake abun da yake a ƙasa, saboda me yasa ai ko kowa zai yi so a kasa Kano kashi uku ko huɗu, idan ma mun samu ƙone state state kamar inda aka yi Jigawa, shine wanda yake a kai. Kuma sannan ya kasance shi kansa gwamna, inda hakan ake yi, ake kora shari'a, aka ce ya dakata da shari'a, ya ƙi. To ba mu muka zaɓe shi ba, da mu muka zaɓe shi, kuma me yasa ba zai yi ba? Shi wato sarauta ba alkali bai da wani tushe kenan.
To amma ai mutane suna faɗin cewa wani ɓangaren cewa wannan raba masarautar da aka yi kamar ci gaba ne na wasu.
A ba wani ci gaba, ci baya ne. Saboda hakan nan shi kansa Ganduje ai kamatuwa yi, ya kamata lalle hakika yadda da abin da masarauta alkalai suka ce mar. In ba don haka ba, ya za ya kori shari'arsa shi kansa aka yi mar?
Kuma 'yan majalisar da suka faɗi wannan, suka yi wannan ɗin, su ma ai mu muka zaɓe su, kuma suna so a sake zaɓen su. Saboda haka nan duk abin nan ne, duk ba san rai ne kawai.
Eh to, ra'ayina gaskiya, salamu alaikum. Ra'ayina gaskiya, ban na ɗan ji daɗi da aka raba masarauta.
Ka ji daɗi da aka raba masarauta ko kuma dai baka ji daɗi ba da aka raba?
A'a, ban a'a, na ji daɗi saboda an samu wayewa ta mutane talakawa, kamar sun samu aikin yi, mun samu wayewar cewar mu ana ninke mu, iyayenmu da kakanninmu, mu ba wani boko suka yi ba, boko suka yi ba, ba komai ba. An ɗan wara, an zo sun samu aikin yi, yara da dama dai an ɗan samu local government, an ɗan samu abin da ba za a rasa ba.
Amma wasu suna faɗin cewa wai haka ya janyo don siyasa, wasu kuma suna cewa ganin haka ci gaba ne a gare su.
Eh, wayansu suna yi to so don siyasa kawai, wayansu kuma ba sa yi don siyasa. Ni kuma gaskiya ba ina yi ba wai dan siyasa ba, kawai saboda wayewar da na ga an ɗan samu kamar da masarauta da aka ɗan ci gaba. Sakamakon kawai yawanci ma dai duk iyayenmu da kakanninmu a gindinsu suka ƙare, ba wani abu suka yi mana ba.
Eh to, ni dai gaskiya a ra'ayina ina ganin hakan bai dace ba.
To ko meye dalilin ka na faɗin haka?
Sabida cewar duk abin da aka ce akwai mutane da yawa a waje ko al'umma a wani ɓangaren, wasu mutanen suna ganin kamar su yayi daidai, saboda maybe a ɓangaren da aka yi abubuwan ya kai musu kamar za su ga ci gaba, su ma sun sami yanci, suna da sarkinsu. Amma duk abin da in kika koma abin kamar a musulunce ma, duk abin da yake aka ce an dunkule waje ɗaya, to gaskiya ana tunanin nasara ta fi tabbata a wannan wajen.
Kuma kana ganin haka baya daga cikin nasaba siyasa ko kuma?
Eh to, wannan ai abu ne a fili, kowa san siyasa ne.
To amma kuma ai wasu suna cewa ci gaba ne a rayuwarsu saboda an raba musu masarautar ta kasu daban.
Zai iya zama ci gaba, amma idan an yi babu siyasa a ciki. Amma in dai da siyasa a ciki, babu zancen ci gaba a ciki, domin za a amfani da wata dama ne ta siyasa aka yi hakan ba dan al'umma ba. Kin ga ko ba zai zama ci gaba ga al'umma ba.
Gaskiya ni a ra'ayina ba abu ne mai kyau ba, kuma ba abu ne mai daɗi ba raba masarautar jihar Kano.
To ko me dalilin ka na faɗin haka cewa?
Dalilina na faɗin haka domin an dada masarautar baya. Masarauta ce mai ɗimbin tarihi wacce ta kai shekara 1000 tana da wannan ɗimbin tarihin, ba taɓa ci mata mutunci ba sai a wannan lokacin. Kuma irin wannan abu da wannan aka yi abu na siyasa, an yi shi a can baya ma kuma bai tasiri ba, da wani ya zo ya ture su. Da wannan ma muna tunanin Allah yadda temporary ne zuwa wani lokaci, domin a da martaba da mutuncin wannan masarauta a duniya ma ana ji da ita, ba ma a ƙasan nan ba.
To amma kana ganin haka baya daga cikin irin ci gaba da aka kawo wa jihar Kano da raba masarautar gida?
To a da ɗin ma da ba a yi su ba, me aka hana? Wani ci gaba ne ba a samu? Wani abu ne kuma ba a yi wanda al'umma ba sa jin daɗi?
To amma kana ganin haka ba zai iya kawo tashin tashina ba tsakanin al'umma idan aka ce za a cire wayancan sarakunan da aka kafa?
A ba wani tashin tashina, ba gwamnati ta yi su ba, kuma gwamnati tana da iko wata in ta zo ta cire su, inda komai yana da lokaci, yana da iyaka. Insha Allah su ma waɗannan za su tafi, temporary ne.
Gaskiya bana goyon baya.
To ko me dalilin ka na faɗin haka?
Eh, saboda sakamakon ko wannan gwamnatin ta yi haka, wata gwamnatin ma in ta hau za ta ƙara yin abin da ya fi wannan.
To amma ai wasu suna faɗin cewa hakan da aka yi ci gaba ne a rayuwar al'umma.
Eh to, ci gaba ne ba ci gaba ne, saboda shi abin da ya sa ya zama ci gaba ne ba ci gaba ne, yanzu wata gwamnatin ta zo za ta iya rusa su kuma a haɗe a ba mutum ɗaya. Yawwa, kuma saboda haka kuma abin da mutumin nan ɗaya zai yi, mutum biyar ɗin nan ba lallai ne su yi ba.
Kenan kana ganin haka ya shafi ɓangaren siyasa ne ko kenan yake rarraba yanzu sarauta ta zama dai siyasa kenan?
Yawwa, to saboda haka kin ga a da masarauta ba siyasa ba ce, amma yanzu ya zama na ɓangaren masarauta ya shiga siyasa. Yawwa.
Na fahimci ka, yanzu dai ka fi son a ce masarauta ta dunkule ta zama guda ɗaya
Yawwa, kamar lokacin marigayi Ado Bayero, lokacin da yake cewa lokaci ɗaya ne tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, amma yanzu an rarraba kawunan jama'a.
Eh, gaskiya ina da ra'ayi akan wannan abin da aka yi, bai cancanta a ce an yi shi ba. Da mu tun taso iyaye da kakanninmu sun ba mu labarin tarihi, ba mu san wani masarautu guda biyar a Kano ba, mun san ɗaya muka sani ita. Amma kuma sakamakon canjin yanayin gwamnati, Komai yanzu ya koma siyasa, malamai su masarauta ya zama siyasa. Gashi an dara abun ya zamto sarki guda biyar a Kano. In ga abun bai zama daidai ba, abun ya riga ya ɓaci, za a neman lalata mana al'adunmu da
To amma kana ganin haka ba ci gaba ba ne bana a wajen al'umma?
To a ci gaba kamar na me? Da muke zama masarautun namu aka me ya kawo wani bambancin wani abu? Ai ba magana ci gaba, tunda ai Kano da a ce an raba ta gida biyu ne yayi revolution, shine za a ce ci gaba, can ɓangaren daban, nan ɓangaren daban. Amma yanzu only one, a ce rana ɗaya an tashi an ce an raba Kano, an ba wa sarakuna guda huɗu wanda ba a san da su ba da tuntuni, mu ba mu san da su ba, ta so mu ɗaya muka sani haka wa yanzu in ga ai da problem.
In na fahimce ka kenan, yanzu kai baka goyon bayan wannan raba masarautar da aka yi.
Gaskiya ba na goyon bayan wannan raba masarautar da aka yi. Da mu gaskiya tun taso mu haka muka tashi haka, sarki ɗaya muka sani a Kano.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A matsayin na ɗan Kano Municipal Awwala a soke lefe, gaskiya fi sabilillah wannan masarautu da aka kirkiro su ba alheri ba ne. Saboda billahi lazi la ila illa huwa fitina cewa annan masarautu da aka kirkiro.
To amma kana ganin haka ba yana ɗaya daga cikin ci gaban da aka ƙara wa al'umma ba?
To ina magana ce gaba, hajiya? An zo an ce za a yabi kuɗin talaka a zo a gina masarautu. Masarautun da kuma ba su da amfani a gurinmu. Mu abin da yake da amfani a gurinmu, a zo a raya birni da ƙauye, a zo a gina asibiti, a kawo ruwan sha a garuruwa, a kawo harkar ilimin da ake cewa ilimi dole, babu shi.
To amma kana ganin haka ba ci gaba ne ba ga mutanen can karkara ɗin da aka kai musu sarautar da sauransu?
Yawwa, wallahi tallahi ba ci gaba ne, saboda lokacin da mai girma radiyallahu anhu Shehu Usman Dan Fodiyo ya dira a Kano, a cikin Badala a tsakiyar Kano, sarkin yanka shine gida guda ɗaya wannan. Yawa, kuma shi kaɗai muka riga muka sani. Sarkin nan, na rantse da girman Allah, mu ba a taɓa sarki mai alheri a tarihin duniya ba irin wannan.
Kenan na fahimce ka baka goyon bayan wannan.
Wallahi 100% da ina da ƙarfin da zan kai ƙara kotu ma, wallahi da sai na kai. Sai da ni gaba ɗaya da harkar sarauta bata dame ni ba, amma ana yin sarki wanda daga an taɓa talaka zai fito ya magana. Na rantse da Allah, ko mahaifinsa yana raye, in ya ba daidai ba sai ya fito ya magana. Shi haka Allah subhanahu wataala ya halicce shi, kuma haka muke son shugabanci. Yawan an zo an taɓa yan uwanka, yan uwanka da kake wakilta ma na Najeriya ma musulman duniya, ka fito kai magana. To haka muke son sarkin wannan sarkin. Wallahi sarki ne mai adalci, duk wanda ya je gurinsa sai ya saurare shi. Ya za a je a kama mana wasu baki a ce wasu ne sarakuna a birnin Kano? Kano garin musulunci, Madina ma ta yarda da mulkin mu, kuma ba a taɓa sarki kamar wannan ba, saboda qala Allahu qala Rasulullah. Ki duba ki ga hudubar da yayi ranar da aka zo aka mana ta'addanci a birnin Kano, ya ba da dukiyarsa, ya fito ya sa aka share masallaci, ya bi al'umma aiki. To ba abin da za mu ce da wannan sarki sai dai mu ce duk wanda yake so ya ga bayansa, duk wanda yake so ya ga bayan sarkin Kano, ya Ubangiji kada ka bashi zaman lafiya.
To ni a matsayina na wanda nake a ɗan jihar Kano kuma nake da ɗan takaitattun shekaru, na ga cewa an ƙirƙiro da masarautu, gaskiya ba a biyo da shi gwadabe na ci gaba ba. Domin ita gwamnati mai bi wani abu ne wanda ya kasance tsakaninsu da masarauta aka samu wani tangarɗa. Amma in dai ci gaba ne wanda ya kasance al'ummar ƙauyuka suke da buƙata, ba wannan ne ci gaba ba. Ci gaban yana da abubuwa da yawa, kamar suna da buƙatar bridge, ma'ana gada da yake kai musu kayayyakin da suke nomawa su fita zuwa garuruwa. Akwai asibitittuka da ya dace a ce an samar musu. To duk da dai mun samu labarin cewa gwamnati za ta ƙirƙiri asibitittuka, wannan muna maraba kuma muna son barka, saboda ci gaba ne na al'ummar karkara wanda sai sun yi dodo dodo sun biya kuɗin mota sun zo cikin birni don a duba lafiyarsu. To wannan alhamdulillah mun samu abin nan.
Kenan dai na fahimce ka kenan kai baka goyon
A gaskiya ba ni da ra'ayi, saboda me? Ai yana da kyau duk abin da za a yi na game da harkar ci gaba a tsaya a ji biyu din 'yan jihar da ake son ci gabansu, ba wai kawai mutum idan ya yi ra'ayi ba saboda Allah ya bashi shugabanci ya yi kai tsaye. Ni ga nake yi, duk abin da aka ce shugabanci, to jama'a ne suka haɗa aka zamar da shugabanci. To shugabanci kamata a ce su suka zo suka samu talakawa, suka zauna da su, suka ji suna da wannan ra'ayin, to sai a je a gabatar da shi. Ba sa son wannan ra'ayin, sai a watsar da shi, a kama abin da ya damu talakawa. Na farko, ɗan shekara 8 yana kan titi yana sai da fiyo wota, bai tafi makaranta ba saboda sakamakon halin da ake ciki. Kamata ya juyar da hankali zuwa irin wa'annan matasan. Akwai 'yan shaye-shaye, akwai 'yan sace-sace, duk ba wani abu ne yake samar da wannan ba, rashin empowerment ne a wajen gwamnati da za ta jawo hankalin samari Zuwa jikinta, saboda ta sama musu da aikin yi, ta sama musu da yanayi mai kyau.
Assalamu alaikum, sunana Yusuf Abubakar da ke unguwar Durumin Iya kuma gidan sarki. A gaskiya, kamar yadda kika yi min wannan tambaya, ban ji daɗin raba masarauta da aka yi ba. Sakamakon an kawo wani naƙasu a cikin harkar masarauta wanda a baya tun tasowar mu, mu dai ƙanana ne a yanzu, muna da under age, ƙananan shekaru ne da mu. Amma tun tasowar mu ba mu taɓa sanin cewar za a masarauta za ta zama haka ba. To amma ba abin mamaki ba ne sakamakon yadda siyasa ta shigo cikin al'amarin.
Kuma baka ganin wannan ci gaba ne a rayuwar al'umma?
Eh to, idan da ci gaba, amma kuma gaskiya in ma da ci gaban akwai naƙasu. Sakamakon shi ci gaba ana samun sa ne ta cikin ruwan sanyi, amma an zo ci gaban da aka raba kawunan al'umma, ina magana ci gaba?
In na fahimci ka kenan, baka goyon bayan raba masarautar jihar?
Gaskiya ba na goyon baya, duk da dai nima idan har magana ce ake ta ci gaba, nima ina ciki, tunda nima sarautar nan a cikinta nake. A gaskiya ba na goyon baya, wannan ci baya ne, sakamakon abin da ya kamata a ce an ƙarfafa talaka gwiwa a kai shine talaka. To amma an ɗebi kuɗin al'umma, kuma wa'annan al'umma su ne talakawan, kuma su suka zaɓi shugabannin, kuma an je an ƙirƙiri wasu masarautu, kuma dole kuɗi za a kashe, maimakon a ce an zuba wannan kuɗin a harkar ilimi.
Eh, ni a ra'ayina masarautar Kano ta zauna inda take, shine ra'ayina, domin a haka muka same ta mu ma har tsufanmu. Saboda haka ni ra'ayina a bar Kano ta zauna inda take lafiya.
Amma mama, kina ganin raba masarautar da aka yi ba ci gaba ba ne na al'umma da aka nemo aka samu kuma ci gaba a rayuwa?
Eh to, kuma da wannan idan an bi wata hanyar in an raba, saboda haka shi ma ya yi daidai idan an raba, in dai da wani abu na alheri da zai fito mana, to a raba. Sarki kuma daman ai sarki ne shi, shi ne sarkin Kano. In Allah ya yarda ba abin da zai samu, Allah isa haka ya fi alheri.
To alhamdulillah, ni abin da zan iya faɗa akan wannan raba masarautu da aka yi, ko in ce ƙirƙirar masarautu da aka yi, ba abu ne wanda zai zama wa Kano alkhairi ba. Saboda wannan abu da aka yi ba a yi shi ne akan ci gaba don Allah ba, an yi shi ne don a bakanta wa wani, a musguna mai saɓanin ra'ayin siyasa, wanda halak ne ka fito ka nuna ra'ayinka. Sannan shi shugaba ne wanda yake da damar da zai faɗa abin da yake damun talakawansa. Saboda haka dan ya faɗa ba zai zama laifi na abin da zai jawo dalilin da zai sa a musguna masa na ƙirƙirar wasu masarautu ba. Saboda haka wannan ba alkhairi ba ne a Kano. Ni da kake gani na, na gode Allah ma da na tsinci kaina a cikin Kano Central. Don wallahi da bana cikin Kano Central, Allah sai na tashi na dawo. Saboda gaskiyar magana, wannan abu ne da aka yi ba don Allah ba, don a kawo ci gaban Kano ba. An yi ne kawai saboda a musguna wani, wanda kuma ɓata wa musulmi rai haramun ne. Wannan ba dalili ba ne ba, babu kuma ci gaba a ciki, babu magana ci gaba, san rai ne tsantsa a ciki, ba kuma zai jawo alkhairi ba, saboda ruguza tarihi ne. Ana ruguza mana tarihin gari ne ga baki ɗaya, ana kuma cin mutuncin wannan masarauta da kuma wannan babban rawani da Allah ya ɗauka ya bawa shi mai girma Sarki Sunusi. Wannan abu mu ba ma goyon baya, saboda ga baki ɗaya ba abu ne na tsari ba wanda zai kawo ci gaba.
To jama'a, kun ji da muka tattauna da al'ummar jihar Kano. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media TV mai farin jini tare da ni Jamila Usman Baba. Sai kun zo.